Masu kalamu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Asabar. Yau muna 12 ga watan Almuharram, hijirar fiye halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1448, wacce ta yi daidai da ranar 27 ga watan Yuni, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar da muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya Juma'a ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci zama na majalisar ministoci da ke gudana a fadar shugaban kasa. A zaman na jiya ne aka zartar da muhimman abubuwan da za su kawo ci gaba a cikin tafiyar al'amurka na wannan kasa ta mu ta Nijar. Hajja Zulha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A huskar ofishin ministan cikin gida, taron majalisar ministocin ya amince da ƙudurorin doka guda biyu. Na farko mai ƙara alawus ɗin ma'aikatan sa kai cewa da volunteer daga jika 40 zuwa jika 50. An yi ƙarin wannan na jika 10 ga ma'aikatan sa kan waɗanda karatunsu ke ƙasa da bac plus 2. Ƙudurin doka na biyu mai tsara ƙa'idodin ma'aikatar 'yan aikin sa kai don ci gaban ƙasa, ANVD. A huskar ofishin ministan kiwon lahiya, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurorin doka guda biyu. Ƙudurin doka na farko mai girka wata ma'aikatar binciken magungunan Sarmes. Ƙudurin doka na biyu mai tsara ƙa'idodin ma'aikatar ta Sarmes. A ofishin ministan sufuri, ƙudurorin doka guda biyu ne aka amince da su. Na farko mai ba da izinin girka wata ma'aikata mai kula da zirga-zirgar motoci a Nisar. Ƙudurin doka na biyu mai shimfiɗa ƙa'idodin aikin ma'aikatar ta a Nisar. A huskar ofishin ministan muhalli, ruwa da tsafta, taron majalisar ya yi na'am da ƙudurin dokar kundin tattalin ruwa a Nijar. A huskar ma'aikatar ministan raya birane, taron majalisa ya amince da ƙudurorin doka guda biyu. Na farko, za a karɓe wasu hilaye a yankin garin Suddure domin faɗaɗa barikin soja da ke yankin Suddure Tondibiya. Ƙudurin doka na biyu shi ma za a amshe wasu hilaye saboda gina kamfanin haƙo da gawayi a Sakadamna. Daga nan kuma sai aka saurari sanarwa guda biyar daga fadar Prime Minister. Ta farko akan gyaran gebe guda huɗu a unguwar Sura Alade ta ɗaya da ta biyu da Sura Bildi da ke Maraɗi. Sanarwa ta biyu akan gyaran gebe da ke kan hanyar masallacin Cana. Sanarwa ta uku ta sayan ton 45,000 na abinci da suka hada da hatsi, dawa da kuma masara, da ton 5,000 na dusa alkama, da ton 1,000 na irin wake a cikin tsarin katihun abinci saboda matsalolin ambaliyar ruwa a nan gaba a wannan shekara ta 2026. Sanarwa ta huɗu da ta biyar masu zancen gina magudanar ruwa da gotoci da sauran ayyukan da suka shafi gyaran tituna. Za a gudanar da ayyukan a kashi biyar a Maraɗi gari, a Tilaberi gari, da Tera da Tsibiri da kuma Tesawa. Haka zalika za a yi ire-iren waɗannan ayyuka na gyaran magudanar ruwa da gyaran hanyoyi a birnin Tawa da birnin Agadas da kuma birnin Dosso, inda aka kalkasa aikin gida uku. Sai kuma sanarwa da ta fito daga minista daraktan fadar shugaban ƙasa kuma kakakin gwamnati da ya yi akan gina wani sashe a Hopital de Reference domin kula da cututtukan da ke da nasabar gubar uranium a ƙarƙashin inuwar hukumar Haniya. Daga nan sai aka saurari sanarwoyi guda biyu daga ministan gine-gine da kula da hanyoyi akan ayyukan gyaran hanyar birnin Gaware zuwa Kyota da kuma hanyar Yamai Fare. An saurari sanarwoyi guda uku daga ministan muhalli, ruwa da tsafta game da saka tiyukan ba al'umma ruwan sha tsaftatattu a jihohin Maraɗi, Doso da Difa. Sannan a mataki na biyu ya yi jawabi akan yadda za a kula da tiyukan ruwan na garin Maraɗi da garin Dosso da kuma garin Difa. A mataki na uku, ministan ya ce za a gina famfuna a komin Gaya da Ilela da Kwalo da Sai da kuma Difa. Daga nan sai aka saurari sanarwar ministan noma da kiwo game da sayan alluran hudi na manya da ƙananan dabbobi. Sanarwa ta ƙarshe an saurare ta ne daga ministan ilimi mai zurfi akan gina ɗakunan kwana na ɗalibai da kuma wurin wanki da gugar kayansu.
A gaida Hajja Zulha Gambo da fassarar zama majalisar ministoci. Idan dai ba ku manta ba, tun zuwan shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani kan karagar mulki na wannan kasa ta ta Nijar, shugaban kasa babban janar ya yi shela zuwa ga al'umma na kasa da ma na duniya baki ɗaya cewa zai yi komi domin ganin cewa 'yan ƙasar Nijar sun samu wadataccen abinci da zai wadatar da kowa, ba iya na wato birni ba, har ma mazauna karkara.
Akan haka ne a halin yanzu al'umma ke daɗa yin Alasan barka kan kama ludayin shugaban ƙasa kan yadda suke samun abinci a cikin farashi mai rahusa, kama daga kayayyaki na masarufi da ma wato namomi, musamman ma na dabbobi. Akan haka ne a ranar yau innan abokiyar aikinmu Fati Bubakar Ada ta zagaya a cikin kasuwanni, musamman ma inda ake sayar da kayayyaki na masarufi wanda suka hada da hatsi, masara, shinkafa da sauransu, domin shi yadda ake tafiyar da wato sana'arsu, musamman a wannan lokaci na damana. Ga wannan rahoto.
A yanzu haka kasuwannin ƙasar Nijar daga birni zuwa ƙauye abinci dai yana isar al'ummar ƙasa, inda akwai shi birjik a cikin kasuwanni. Domin sanin tabbacin abincin ya shigo sosai a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ya kama wanda ake noma a cikin ƙasa, dangin hatsi, shinkafa, masara, wake, gushiya ƴar ƙurka, waken suya da makwalanshe. Mun leƙa a cikin kasuwanni daban-daban na birnin Yamai, kama kasuwar katako, kasuwar hatsi da kuma kasuwar ta wadata, inda muka firanta da waɗanda suka zo sayan cimakar, sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Ya ce jika 17 da rabi ya ɗauko buhu. To gaskiya da sauƙi za a ciya fiye da bara, ko ba gaskiya ba? Yanzu dai muna fatan alheri, Allah ya tabbatar da alheri. Shugaban ƙasa shi da kanshi muna fatan ya taimaka ma al'ummar shi. Don duk ɗan Nijar da ɗan Yamai da ɗan ƙauyen Yamai, kai da Nijar duka, duk mutanen shi ne.
Yanzu sun ce mini jika 18 yake. Amma duk da haka nan akwai sauƙi bisa kan shekarun baya, ko in ce bara ma. Don da bara an sha gwagwarmaya bisa kan abinci. Amma yanzu alhamdulillah, yanzu sako jika 18 yake. A gaskiya a bara sako ya kai wajen jika har 35. Gaskiya mu dai wannan gwamnati na yanzu alhamdulillah, gaskiya an kawo mana sauƙi sosai, musamman ma ta ɓangaren abinci, gaskiya alhamdulillah. Kuma su ma 'yan kasuwai muna roƙo gare su, abinci bai kamata suna ƙara mishi wani doguwar riba ba. Ku sanya yadda talaka dai zai ci, ya ci ya kwana ya tashi kuma lahiya lau.
Ko wane dalilai ne suka kawo sauƙin cimaka a tsawon shekaru a wannan ƙasar ta Nijar? Manomi Turmi shine mataimakin shugaban 'yan kasuwa, ya ƙara da cewa.
A'a, mu ta fannin da abinci dai, ta fannin abinci ba a koma cikin wata wahala. Tun da ku diba a bara cikin wanga wata da muke juye, duk buhu ba bai wuce jika 20 ba, 22 haka haci muke saida shi a cikin juye wanga wata da muke ciki. To kuma ko bana har yanzu bai wuce ƙarin jika kuma ba kuma ƙasa shi kaiwa. Eh, wanga wata da yana da an kai dogon ranar ga ya ƙara jika guda. Kenan komi ƙasa na shi ka tahowa. Yanzu ana cewa yanzu gudan shekara abu bai ƙara ko dala ba. Kuma rage ana shi kai. Ai kenan sai mu ce alhamdulillah cikin ƙasa ko abin saye adda wuya, amma ba abinci ba. Abinci mu dai ta ɓangaren mu abinci sai mu ce Nijar alhamdulillah. Eh to, abin da zan faɗi lalle bisa fannin cimaka. Eh to, lalle mu mun shekaru ba mu ga wannan yanayi na abinci mai sauƙi irin wanga lokaci ba, da wanga iko na Firizidan shugaban ƙasa Tchiani. Tunda mun daɗe muna sai da abinci, amma ba mu taɓa ganin shekara 2 zuwa 3 ba wanda adda sauƙi na abinci gudan shekara abinci bai ƙara dala ba. Rage ya ɗaya na kullum shi ka yi. To ai sai mu ce alhamdulillah. Ko ɓangaren mi dai yau dai mu dai alhamdulillah. Shinkafa nawa aka saida ta bisa kasuwa? Ai kuna gani jikka 9. Akwai na jikka 9, akwai na jikka 10, fanni fanni. Oh, in ba an ga lokaci ba ai ina magana tun lokacin tahowarsu da abinci ya yi kuɗi bai koma yin kuɗi ba har bisa ila yanzu. Sauƙi na shi kai har yanzu bai ƙara dala ba. Farashin yanzu abinci na gero mai nauyin kilo 100, abin da yau dai shike cikin watan ga dai na yanzu muna saida shi 24 mil zuwa 25 mil. Masara kuma sai shi ta jikka 16. Dawa tana jikka 16. Wake shi na jikka 32. Haka muke saida yanzu cikin kasuwa.
Eh to, bambanci bara kun san buhu ya kai kusan jika 26 a wani lokaci, amma lokacin da muke ciki kaya sabkuwa sun kai.
Za a iya cewa dai talakan ƙasar Nijar yana ci gaba da hamdala da kuma gode ma Ubangiji na an samu sauƙi sosai a 'yan shekarun bayan nan a cikin ƙasa. Saɓanin shekarun da wannan gwamnatin ta Majalisar Ceton Ƙasa ta hau karagar mulkinta. A halin yanzu ƙoƙarinsu, gudunmuwarsu, musamman ma shugaban ƙasar Nijar General Darmi Abdurrahman Tchiani, na talakan Nijar ya ci abinci a cikin kwanciyar hankali da rahusa kuma ya samu kwanciyar hankali na ci gaba da gode ma Ubangiji. Na sauƙi yana ci gaba da watsuwa a cikin kasuwanni daban-daban na ɓangaren cimaka, inda al'umma ƙasar Nijar suke ganin cewa cimaka tana da sauƙi sosai, na kowane ka taɓa za ka samu daidai kuɗinka.
To ko daga nasu waje ɓangaren 'yan kasuwa da ke sayar da dabbobi su ko ya ne farashin ke tahiya a hali yanzu, musamman a wannan lokacin na damana biyo bayan kammala bukukuwan sallah ta layya? Har yanzu abokar aikin mu Fati Bubakar Ada ta zagaya a cikin kasuwanni na Turaku na nan babban birnin Yamai, ga rahoton ta na musamman.
Al'ummar ƙasar Nijar sun mai da hankali da cin nama. Idan an ce nama, sai a taɓo batun dabbobi. Kowane dalilai ne ya sa a halin yanzu nama yake da tsada a cikin kasuwanni saɓanin shekarun baya? Ga dai yanda Ismail yake cewa, ɗaya da cikin masu sana'ar sayar da nama a kasuwar ta Dole, ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
To, kilo mai kashi kai ana sai da 3000, shi ko tsoka wancan ana sai da 3500. Na rago mu dai kai ma mu sayar na rago, amma masu saida suna sai da 4000. Shi na rago bai da tsoka, mai kashi dai na aka abun shi. Eh, 4000 kilo suke saida shi. To wallahi tsadar nama da yake babu dabbobi nan ga sai da Maraɗi, kun ga ko dole na nama ya tsada.
Idan an ce nama, sai a taɓo dabbobi. Sallah zuwa yanzu dai farashin dabbobi ya yi tashin goron zabo a cikin kasuwanni. Kowane dalilai ne suka kawo hakan? Mun leƙa a kasuwar ta sayar da dabbobi Turaku ta anguwar Tallage da babbar Turaku ta birnin Yamai, inda muka firanta da wakilan 'yan kasuwa, wanda ya kama da Abdullahi, shine wakilan 'yan kasuwar sayar da dabbobi na Tallage, da kuma wanda ya shahi Mahmud Hamidu, shi kuma shine wakilan 'yan kasuwa na ɓangaren babbar Turaku ta birnin Yamai. Ya tofa albarkacin bakinsa dalilan wannan tsadar dabbobi.
To, alhamdulillah, mun gode mu Allah. Abinci bai da cada, dole bisa sai su yi cada. Buhun shinkafa mutum na samun shi jikka 9.5, jikka 10. Shi mutunan kauye shina jin takaici ma ya hidda bisa kasuwa ya to ya saida. In ba dai tilas na. Da akuya guda in mutunan kauye ya kawo shi yanzu cikin kasuwa, sai ya saida ya samu buhu, ya samu kuɗin kayan miya ya tayya shi. Saboda shi na bisa sai kuɗinsu ba su sabka har yanzu. To, ƙaramin kuɗi dai 75 000, manya zuwa 150 000 duka ana iya samun shi. Har yanzu dai farashi dai bai sabka haka nan dai yanda ake so tun ga sallah. Shi awaki 30 000 zuwa 35 000. To, na shanu shi dai wanga dai an ta nauna an tashi 250 ban saida shi ba. Shi ko tumkiyan ga an tashi 150 ban saida shi ba. Na abun ina ga nemo 300 gare shi hakan.
Wallahi farashin dabbobi bayan sallah ba ta koma kasa ba, saboda abin in babu shi da yawa dole yana cada. Ka gani yanzu abin da kaka gani nan cikin kasuwar ga yan shanun da ka gani masu ciwo nan, har wajen Maradi, har wajen Zandar na ka hito da su. Wahala ne da yanzu tana mota tana kona biyu na uku za ta iso nan. Kahin ta iso nan ma babu wani abu. Ka gani har yanzu farashin nan bai safka ba, yana sama har yanzu. Ali abin da ya kawo tsadan nan, nan dai namun nan department Tillabéri babu dabbobi. Da kasuwannin da muka ci nan da wajen Tera, Ayorou da Mangaize da Abala, kullum in ka zo sai ka ga bisa birjik. To bana ga babu bisa haka nan. Kadan kadan ne, in ka zo kasuwa sai ka ga mutum 10 suna baya ga sa guda. To ya za ka same shi sauƙi? Ai ba ka same shi sauƙi. Wanga ya taya ya wuce, wanga ya zo ya taya ya wuce. Ai ba ka same shi sauƙi. Wannan ma yana ciki, saboda yanzu in mutum ya kawo ɗansa guda, in ka saida su yanzu, kana sai abinci wata 6 ko shekara ma. Ka gane?
Wannan ka saye su, duk mai ciwon yana da abinci, ba ruwan shi da ya sai da dabbobin shi. Ka gane ko? Wannan ma yana ciki. Bayan na biyu haka nan, ka san kuma nan bana ga wallahi abincin dabbobi ma yayi mu cada. Mu ma muka masu ciwo nan. Ka san da kasuwan ga muna da wuri inda muka yi ciwo. In mun ga abin nan sai mu saya shanu mu sa su gwada har lokacin ga sai mu hiddo shi mu saida su lokacin da babu dabbobin daji. Ka san yanzu dabbobin daji rani ya kama sun rama yanzu, sai waɗanda aka ciwo. To nan dai kasuwar ga dai yanzu rago kana yin ka samu na ɗan rago na jika 50, jika 60 zuwa jika 70. To waɗanda suka dama dama kamar raguna maza haka kana samu jika 100 zuwa sama. Farashin su abin da yake cewa. A ɓangaren waki kuma haka nan ne, kana samun ya akuya na jika 35, 40, 30 zuwa sama. Haka nan ne yake. To fatan mu dai Allah ya bungiji ya kawo mu saukin sa. Kuma in suna da wani taimakon dussa da za su yi mutane lokacin da ɓangaren gwamnati, in suna da taimakon kamar na dussa da za su yi mutane lokacin da lokaci ya kai damana ya wuce, in su ba mu dussa da farashi, mutane suna sayar dabbobi lokacin kuma akwai sauƙi sai su yi ciwo. Lokacin ga ya kai da lokacin da ka san yanzu damana rani ya yi yawa, waɗancan na ciwo sun ba su da naman su bai ciwa don ba su da mai. Sai waɗannan na abin nan, waɗanda sun kai ciwon nan su ne za su hiddo na su sai suwa.
A nasa ɓangare da Lawali yana ɗaya da cikin 'yan kasuwa waɗanda suke zuwa ƙauyuka, dazuzzuka domin sayan dabbobin kan kawo su birnin Yamai da sayar da su. Shi ma ya faɗi dalilansu wanda sauran dabbobin farashinsu yake ci gaba da tashin goron zabo, kuma inda a halin yanzu ake sa ran samun sauƙi waɗannan dabbobi.
Muna so su daga Zinder, Tesawa, abinda dai ƙauyuka wannan na Maradi. Yawwa, shi rago muna samun shi kamar babba wanda ya yi girma sosai haka, 250, 200 mille. Shi kuma sa wanda ya yi girma sosai 600 mille, 500 mille duka, ƙarami kuma shi na 400 mille, 350 da ana samun shi haka.
A dalilin tashin goron zabo wanda abincin dabbobi ya yi, shi ya sa ɓangaren dabbobi wayansu farashinsu yake ci gaba da yin tashin goron zabo. Wannan kuma abun dubi ne da magabatan ƙasar ta Nijar da kuma 'yan kasuwa da ma waɗanda abun ya shafa na su duba su ga hanyoyin da za a bi domin kawo sauƙin waɗansu kayayyaki, duk da cewa ana ci gaba da gode ma Ubangiji game da sauƙi wayanda waɗansu kayayyaki suke a cikin kasuwa.
To a gaida Fati Bubakar Ada da wa'annan ƙayatattun rahotannin da ke kawo wayewa zuwa ga dukkanin al'umma. Idan mun je a jihar Maradi, musamman ma a karamar hukumar Isa Wan ta gundumar Mayayi, inda al'umma yara da manya, maza da mata, dattawa suka fito mazansu da mata domin yin cincirin dodon karɓa kiran magabata na bariki da na gargajiya domin halartar wani babban jerin gwano na lumana gami da taron gangami. Al'ummar na yankin Isa Wan dai sun gudanar da wannan ne bisa jagorancin administrator Delege Adamu Munkaila na wato yankin Mayayi. Wannan kuma domin tir da Allah wadai kan wato bakar anniyar ƙasashen Turawa, musamman ƙasar Faransa da ke zama tamkar kanwa uwar gami wajen tayar da hargitsi a cikin wannan kasa biyo bayan harin ta'addancin da 'yan ta'adda suka kawo a nan babban birnin Yamai. Abokan aikinmu na jihar Maradi, Usaini na Bako da Alhaji Nasiru na Kakale, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan jerin gwano da tofin alawadai ga ƙasashen da ke takura ma Nijar da kuma ƙara goyon baya ga hukumomin CNSP an shirya shi ne a da'irar ta Ison ƙarƙashin jagorancin shugaban da'irar Ison, Laftana Adamu Gayya. A samu mayan bakin da suka halarci wannan alƙarya wani suka hada da shugaban gundumar Mai Adamu Munkaila da kuma mai martaba Sarkin Kanan Bakache Sani Kashe Dauda da ƙungiyoyin warhula da al'ummomi da dama. Wannan taro ya ba da damar bayyana dukkan manufofi na waɗannan al'umma na ƙara kawo goyon baya ga hukumomin CNSP. Letana Adamu Gayya shine shugaban da'irar Isawan kuma uban Gayya shirya wannan taro.
Jama'a da Isawan da ta hallara duka a nan suka amshi kiran da muka musu, suka baro duka abubuwan da gare suka zo su saurari, saboda wannan abu ne mai mahimmanci a wagga sabuwar tahiya ta ƙasarmu. Malamanmu, addu'o'i da kuke sa kullum muna muku godiya, amma a ci gaba.
A nashi waje, mai martaba sarkin Kanan Bakache Sani Kashe Dauda, da sunan sarakunan gargajiya na jihar Maradi, ya ƙara jaddada goyon bayan al'ummarsu ga hukumomin CNSP da kuma yin tir da Allah wadda da yadda waɗansu ƙasashe ke yi Nijar katsalandan ta hanyar kawo miyagun hare-hare don ɓata tahiyar CNSP.
Mutanen ƙasar Kashe gaba ɗaya suna goyon baya zuwa ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Mu ci gaba da musu addu'a. Ubangiji Allah ya taya su riko, kuma wannan kokowa da suke ta samun 'yancin kanmu na ƙasa gaba ɗaya, sai mu ce Ubangiji Allah ya taimaka musu.
Shugaban gundumar Mai Adamu Munkaila ya yaba da wannan manufa ta al'ummar Isawan, inda ya ce da sunan hukumomin koli a tsawon gaba shugaban ƙasa mai girma Janar Abdulrahman Tchiani da kuma firaministan shi Ali Muhammad Lamine Zeine, ya yaba ƙwarai da yadda al'ummar Isawan suka bi sauran al'umma na Nijar wurin ƙara kawo goyon bayan su ga hukumomin CNSP.
Wannan taro shi ke nuna muna kun yi na'am da tahiyan na CNSP a ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban kasa President de la Republique Abdurrahman Tchiani. Muna fata a ci gaba da kama, kuma muna fata a ci gaba da kara in addu'a ma kasa. Allah ya kama muna, kuma Allah ya sa wanga tahiya da muka ɗauko shine mafita wanda zai sa Nijar ta ci gaba kuma ya shiga cikin manya-manyan sahun ƙasashe.
Wannan jerin gwano dai na nuna yadda al'ummar jihar Maradi baki ɗaya kwansu da su suka rungumi ɗabi'ar kawo goyon baya ga hukumomin CNSP domin ganin an cimma gurin da ake son a cimma na samun cikakken yanci da kuma dogaro da kai a wannan ƙasa ta mu ta Nijar, abin da ke taimaka mana domin ganin mun tsaya da ƙahonmu a cikin wannan hukuma ta gwagwarmaya ta neman yanci wacce muke tsakanin makwabtanmu Burkina, Nijar da Mali, waɗanda suka haɗe matsayin nahiya ɗaya don neman yancin kansu da kansu.
Idan mun dawo fagen addinin Musulunci, musamman ma kan abin da ya shahi kamfanin aiki hajji da umra, inda ɗaya daga cikin shahararrun kamfanin aiki hajji da umra da ke cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wato Alƙiblataini, biyo bayan kammala aikin hajjin shekarar 2026 a ranar yau inna ne wasu daga cikin wato maniyata aikin hajjin sa da suka ba da yardar su suka hidda zunzurutun kuɗaɗen su domin biya a yi jigilar su don gudanar da aikin hajji domin cika ɗaya daga cikin farilai na addinin Islama. Wayannan alhazan su ne kuma suka bayyana jin daɗin su ta hanyar wato shirya wani babban taro na bayar da lambar yabo zuwa ga jagororin kamfanin na Alƙiblataini. Wannan na nuhin cewa wayannan wato maniyata na kamfanin aikin hajji da umra na Alƙiblataini, duk da sun biya kuɗin su a cikin wannan kamfanin suka je gudanar da ɗaya daga cikin farilai na addinin Islama, bai sa suka yi ƙasa a gwiwa ba, suka yi ƙoƙarin saka wa wanda ya gudanar musu da aiki na alkhairi, musamman wannan kamfani na Alƙiblataini. A kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto mai kama da na talla da Alhaji Abubakar Bizo ya haɗa muna.
Farin ciki, murna da jin daɗi su ne suka ƙume waɗannan alhazai waɗanda suka samu damar sabke falarinsu na bana a ƙarƙashin inuwar Agence Alƙiblataini. Dalilin da ya sa kenan a yau ɗin nan suka tsara wannan sabga domin tabbatarwa duniya cewa su kam a wurinsu kwalliya ta biya kuɗin sabuni fiye da yadda ake zato. A wannan sabga ta yau dai, alhazan na Alƙiblataini sun yi yabo da jinjina ta musamman ne ga duk ilahirin ma'aikatan wannan kamfani na aikin hajji da umura mai suna Alƙiblataini, kuma sun yi hakan ne domin bayyana jin daɗinsu game da irin yadda suka samu kyaukyawar kula daga su waɗannan ma'aikata na Agence Alƙiblataini tun daga nan gida Nijar har zuwa ƙasa mai tsarki inda suka je suka sabke farali a sauƙaƙe cikin kwanciyar hankali kuma suka dawo gida.
Godiya ta tabbata ga Allah mahalicinmu. Muna kuma miƙa safifiyar gaisuwa ga équipe ɗin Alƙiblatain wanda suke fama da mu tun encadrement, tun nan gida sun yi tsayin daka ga yanda za ku yi, kar ku yi stress irin kar ku tada hankalinku. Tun nan encadreur tsaye suke jour et nuit, kamar dare da rana suna tsaye bisa kanmu, ku yi kaza, kar ku yi kaza, in kuka tai kar ku tada hankalinku. Kuma a kowane sashi in aka tahi suna gabanmu, suna cewa ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi. Tun daga tashi nan, tun daga hilin jirgi mu tashi mu tai mu haɗa, muka tai Madina, muka sabka avec an tarbe mu hannu biyu, an gaya mana ga yanda za a yi tun daga ɗaukar umara har muka je Makka.
Muka je Makka aka raba mana abinci, don abinciccika duka da ake cewa ku tai da abinci in an tai can yunwa waya mutu waya tashi, mu Agence Alƙiblatain ba mu da wannan matsala. An ba mu tukane na abinci, an ba mu kit alimentaire, har muka kusa tasowa, har muna kwanan mu taso, muna gobe tasowa, abincin rabon shi ake yi. Abincin rabon shi ake, sun yi tsayin daka. Sannan encadreur religieux da technique za a ce musu suna tsaye tsayin daka. Wa'azi a ce mana ga yanda za ku yi, a ce ga kakkuyi kakkuyi kaza kakkuyi kara, babu riti inda ya kubuce mana. Don ka alhamdulillah, sai dai mu ce alhamdulillah rabbil alamin. In za mu ƙara choisir, in wani namu zai zo, in wani zai zo, gaskiya mu ce a choisir Agence Alƙiblatain, sun yi tsaye tsayin daka, encadrement mun same shi.
Wannan lambar yabo dai ta faranta ran dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan agence ta Alƙiblataini, inda su ma suka yi amfani da wannan dama domin godiya ta musamman zuwa ga waɗannan alhazai waɗanda suka ba su yarda, suka ba su amana, suka amince da su har aka samu aka zo a wannan matsayi na yau. Cikin wannan babban farin ciki da kuma murna ne daga nasu ɓangare ma'aikatan na Alƙiblataini su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka yi amfani da wannan dama domin ba da lambar yabo ga dukkanin abokan hulɗarsu waɗanda suka dafa musu har suka cimma wannan babban nasara. Daga cikinsu akwai ofishin gidan rediyo da talabijin na ƙasa Télé Sahel da kuma jaridar nan ta rubutu da ake kira Annur, waɗanda su ne suke ci gaba da haskaka wannan agence ta Alƙiblataini har an kasanta ko ina a duniya. A wajen alhazai kuwa, abin da ya fi birge su ga wannan agence ta Alƙiblataini sun bayyana ƙarara cewa shine irin yadda ma'aikatan agence Alƙiblataini suke da hankuri, suke da juriya, suke zama kuma su saurari alhazai hankali kwance, ga ƙoƙarin aiki da himma wajen ba da horo da ɗaukar ɗawainiyar alhazai a duk tsawon wannan lokaci na aikin hajji, kama daga nan gida Nijar har zuwa Madina, a sabko Makka, kai har ma a dawo gida. Abinda ke ƙara ma agence Alƙiblataini daraja kenan da kuma mahibba a wurin 'yan Nijar.
Agence Alƙiblataini sun kula da mu daga nan tun daga suka ba mu rendezvous Amir Sultan zuwa hilin jirgi na Yamai, muka tafi Madina zuwa Makka. Agence Alƙiblatain ba su bar mu ba da kanmu, sun tahi da mu a kowane waje. Mun zo sai sun tambaye mu menene matsalolinmu, bayan encadrement da suka ba mu na yanan Yamai, kuma a kowane waje in an zo sai an ce nan da muka ce muku kaza a nemi nan ne za a yi shi abun nan. Ba su bar mu ba da kanmu, muka tayi sun raka mu da kyau. Shi yasa yau muka zo muka taru da kanmu muka ce za mu gwada mun ji daɗi, muka ba su témoignage na satisfaction wannan. Sun kula da mu musamman Madina, a Makka zuwa Mina, Arfa, zawawa, dawowa Mina, dawowa Makka, ba su bar mu da kanmu ba. Har chef d'agence yana ya ce ya yi sa'a ya samu alhazai masu haƙuri. Nake ce mishi ba alhazan ba ne kare masu haƙuri. Kamar yadda shi chef d'agence yake kula da alhazan ne ya sa alhazan su ma suka zama masu haƙuri. Gaskiya mun jinjina ma agence Alƙiblatain da yadda suka kula da alhazansu zuwa ƙasa mai tsarki kuma muka dawo. Abin da ya ƙara burge ni da Agence Alƙiblatain, har wannan tsari na mobilisation générale har Saudiya suka kai shi, sai sun ce sai kuma ƙasar ku addu'a kafin ku yi ma kanku. A fara ma Nijar addu'a, aka ma Nijar addu'a, alhamdulillah, Allah ya amsa kuma. Gaskiya muna musu godiya ta musamman.
A ƙarshe mu sanar da ku cewa wannan dai shine karo na farko da alhazan Alƙiblataini ke shirya irin wannan sabga ta godiya da Alasan barka domin ba da lambar yabo ga duk lahirin ma'aikatan wannan agence ta Alƙiblataini, abinda ke ƙara ma agence Alƙiblataini ƙwarin gwiwa kenan wajen ƙara lunka ƙoƙari domin biyan buƙatun alhazai, ɗaukar ɗawainiyarsu, ba su damar gudanar da ayyukan ibada na sabke faralinsu na hajji ko kuma umura a cikin sauƙi. Bugu da ƙari, alhazan da kansu sun yi kira ga duk lahirin 'yan ƙasar Nijar da su maido hankalinsu ga agence Alƙiblataini, su zo su rubuta sunayensu, saboda ma tuntuni an buɗe rajista na yin umura ga dukkanin masu buƙata kafin ma a zo ga zancen hajji mai zuwa.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau ina Asabar, sai kuma gobe Lahadi da yarda Allah za mu sake dawowa tare da wasu sabbin labarai. Amma a hali yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa na gabatar da wannan shirin, musamman ma Abdulwahab Sabi da ke kan gidigam shine ya sada ni da ku. Hajja Zulha Gambo ta tsara wannan shirin, Nafisa Hamma Ahmadu ta haɗa hotunan, ni kuma shirya ni gabatar, na Jibala da Bagi Abdulrahman Malam Sidi nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da kwanciyar hankali mai ɗorewa da damuna mai albarka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da yankin IOS. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.